Ina abokiyar zaman taki Hanan?
Tana ɗaki, ba ta jin daɗi ne.
Amma shine ko ku kira ni a waya kusan da ni in zo in kai ta asibiti? Ha, ku dai mata sai a hankali, bari in shiga in samu. Ya kike jin ciwon kan yanzu?
Sauƙi.
Farhan, mu za mu je asibiti. Me yawa za mu iya daɗewa. So in kin ga ba mu dawo da wuri ba sai kira mu a waya ko?
To babu damuwa.
Sai mun dawo.
Allah kiyaye. Allah ya sauƙi.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Farhan. Farhan.
Ina ga bacci take yi.
Ba ki ji shigowar mu ba ne?
Gani. Kun dawo ashe?
Wallahi mun dawo. Muna ta kiran ki. Bacci kike ne ko me? To albishirin ki. Aminu yake dai Allah ya bata juna biyu.
Ciki.
Kwarai da gaske.
Allah ya raba lafiya.
Amin.
Sannu Hanan.
Yawa sannu.
To kin ji dai abin da likita ya ce. Kar ki dinga wani aiki mai nauyi a gidan nan. Kuma ki dinga bacci akan kari, kina cin abinci mai kyau saboda abin da yake cikin ki.
Me kake ci da baka ke zuba?
Abin da na daɗe ban samu ba Allah ya bani, ai dole in yi zumuɗi a kai.
Allah da ya fiddo shi lafiya.
Bari in shiga in same ta. Lafiya muna zaune a falo kika dawo nan kika zauna ki kaɗai?
Zan jona ruwa a hita ne shi yasa.
Na shirya ne ni daman zan fita. To ina so in gaya miki sharuɗan da likita ya gindaya mana akan Hanan. Ya ce a dinga bata abinci mai kyau tana ci. Sannan kuma ta dinga samun isasshen bacci. Sannan wannan aikace-aikace kar mu barta ta yi saboda kar a zo a samu matsala. Kin ga in ba mu lura da ita ba za a iya samun matsalar. Shine na ce bari in gaya miki.
Insha Allah.
Amma kin tabbatar lafiya ne ko?
Babu wani abu.
To shikenan. Sai na dawo.
Ai tun da kika shaida min cewa kin roƙi mijinki ya auri ƙawarki, na tabbatar da cewa kin ɗauki wuƙa kin daba ma cikinki. Baki san halin kishiya ba ne? To yanzu gashi ta zo ta amshe gidan, ke kuma kin zama bola.
Hajara, ban taɓa tunanin Hanan za ta tsaya ta zuba ido akan irin abubuwan da Rabi'u yake yi mun ba.
Ita me ya dame ta? Abin da take nema ne ta samu. Ke dama kina tunanin a duniyan nan akwai wata macen da zaki bata amana auren mijinki sannan kuma ta zauna da ke tsakaninta da Allah?
Yanzu Hajara ya zan yi kenan?
Yanzu sai ki shirya zama 'yan reno, tunda ya auro wacce ke haihuwa. Ya samu abin da yake so, ke kuma baki da wani mahimmanci a gare shi.
Tabbas na yarda ɗan adam butulu ne. Mutum ba abin yarda ba ne. Kin ga ke 'yar uwata ce. Dan Allah ki bani shawara yadda zan bullo wannan lamarin.
Shi kenan. Shawaran farko da zan baki. Wannan sunan da kike kiranta da shi na aminiyarki, ki gaggawar goge shi saboda tsakanin kishiyoyi babu wani amintaka. Ki goge shi sannan ki yi fito na fito da ita. Ki nuna mata babu wani mutunci, babu wani amintaka.
Tsakaninku.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Farhan. Farhan. Ina kamar tana ciki ba? Bari na kira wuta. Okay. Assalamu alaikum. Ashe kina cikin ɗaki. Ina ta magana na ji shiru. Ashe kina ciki. Na ce ki zo ki ga kayan da muka so.
Wani ka zan je in gani? Wannan kayan aiko ya riga ya shafa. Me zan je in gani in yi da su?
Farhan, me haka ke fitowa daga cikin bakinki? Na ɗauka abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu ya shafi mu ne ga baki ɗayanmu.
A da kenan da na yi kuskure na ɗauke ki a matsayin aminiyata. Amma ban da yanzu.
Don Allah kyautata min zato. A iya sani na, tun da na shigo cikin gidan nan ban taɓa aikata wani abu da zan shiga tsakaninki da mijinki ba. Ina ƙoƙarin in ga cewa na daidaita komai ya tafi daidai.
Wani daidaito? Fifita kin da yake yana nan nan da kina tarere yake saboda kina da ciki yana kashe miki kuɗi? Shine yake daidaito? Ko kuwa ba mikin da yake yi akan duk wani abu da ya shafi cikin gidan nan? Kafin ki shigo cikin gidan nan, ina zaune lafiya da mijina. Duk abin da nan ina burge shi kuma yana yaba min. Amma tun da kika shigo cikin gidan nan, komai ya riga ya sauya.
Farhan, tun farko abin da na guda kenan. Na ƙi yadda na amince da abin da ke faɗa min saboda na san cewa kishi babu abin da bai haifarwa. Tsautsayin da nake gudu kenan kuma gashi ya faru.
Wannan ba tsautsayi ba ne. Daman kin riga kin shirya wa hakan. Shi yasa kika shigo cikin gidan nan. A da lokacin da nake tare da shi, babu macen da yake so yake gani take burge shi sama da ni. Amma tun da kika shigo, komai ya riga ya sauya. Wannan shine abin da kike kira da tsautsayi? Akan idanki kina kallo yake nuna min bambanci a cikin gidan nan. Kin taɓa yi mishi magana? Ko kin taɓa nuna mishi cewar abin da yake yi wannan kuskure ne? Ba ki taɓa yi ba.
Haƙiƙa na yi kuskure da na bari hawayen da ke cikin idanuwanki suka ribace ni na amince da abin da kika faɗa min. Yanzu ga abubuwan da suke faruwa. Ban san haka zaki ba, ban san haka zai kasance ba tsakanina da ke.
Lokacin da na sa shi a gaba, na dage kan cewar sai ya aure ki. Ban yi tunanin komai zai zo ya sauya daga baya ba. Sai gashi abin da nake tunani ba haka bane. Komai ya riga ya lalace.